Haɗakar ƙasashen Sahel AES ta ce ta yi baƙin cikin jin labarin wannan mummunan hari da 'yan ta'adda suka kai a babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar, a cikin daren 28 zuwa 29 ga watan Janairu na shekara ta 2026. Mummunan hari wanda aka kai a barikin soja mai lamba 101 da take nan hannun riga da babban filin jiragen sama na Diori Hamani da ke babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. A cikin wannan sanarwar, haɗakar ƙasashen AES ta ce wannan mummunan hari da aka kai hari ne wanda aka shirya, aka tsara tare da hannun maƙiyan Nijar na cikin gida da kuma na waje, wanda aka kai a haukace, a makabce, domin cimma mummunan gurin tarwatsa ƙasar Nijar, hasali ma babban birnin Yamai, abinda zai iya hallaka al'umma da dama da kuma babban birnin Yamai ɗin kakab baki ɗaya, dangance da irin makamai da kayan yaƙin da suka yi amfani da su wajen kan wannan hari domin tabka ta'adi. Akan haka, wannan haɗaka ta ƙasashen AES ta ce ta yi tir da Allah wadde da wannan mummunan hari, wannan mummunan niyya da waɗannan makiya na Nijar, makiya ga kuma haɗakar AES suka ɗauka a ƙarƙashin wannan hari da suka kai a babban birnin Yamai. Haka zalika, wata taɓurkakkar dubara ce suka yi amfani da ita domin wai su hana zaman lafiya a cikin waɗannan yankuna na AES, sannan su hana ma ƙasashen da al'ummominsu taɓuka ayyuka na ci gaban kansu da kansu da kuma tabbatar da cikakken 'yancin kansu. To dangance da haka, wannan haɗaka ta ƙasashen AES ta ce waɗannan hare-hare kakab gabaki ɗaya da maƙiyan Nijar, maƙiyan AES ke ƙoƙarin yi a cikin wannan yanki na Sahel, to ba za a ƙyale su haka ba sagaga. A'a, dole ne a yi duba da irin yadda yanayin duniya ya kasance na ƙoƙarin kawo hargitsi da yamutsi a cikin ƙasashe, kuma dole ne a duba a ga su wane ne a cikin waɗannan ƙasashe na duniya, a cikin wannan yanki na yammacin Afirka da muke, su wane ne suke goyon bayan ta'addanci da 'yan ta'adda da duk kuma wani tsari na wargaza ƙasashe da kuma hana musu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan hari yana ɗaya daga cikin ire-iren makircin da su waɗannan ƙasashen ke shiryawa da su da wasu ƙungiyoyi na duniya. Saboda haka, haɗakar ƙasashen AES ta ce ta san duk abin da ke je ya zo, ta kuma san duk irin waɗanda suke da hannu dumu-dumu a cikin ire-iren wannan makirci da zagon ƙasa da kuma kawo ta da zamana tsaye a cikin yankin nahiyar Afirka ta Yamma. Haɗakar ƙasashen AES a cikin wannan sanarwa ta ce tana kashedi ga duk waɗanda suka ba da kai bori ya hau a cikin ƙoƙarin kawo ta da zamana tsaye a cikin yankin Sahel da kuma tarwatsa yankin Sahel ko kuma ƙaddamar da hare-hare na ta'addanci saboda biyan buƙatun waɗansu ƙasashe na Turai ko kuma ƙungiyoyi na duniya da ba su da aiki sai kawo hargitsi a cikin ƙasashen duniya. Haɗakar ƙasashen AES ta ce tana sake nanata alƙawalinta na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'ummominta gabaki ɗaya. Sannan kuma tana ƙara nanatawa zuwa ga duk waɗanda masu hannu da shuni ke zuba ma 'yan ta'adda kuɗi, da waɗanda ke sai musu makamai, da waɗanda ke ba su rahotanni, da waɗanda ke ba su labarai, da waɗanda suke ba su horo, da ma masu ba su goyon baya na siyasa da sauransu. Haɗakar ƙasashen AES ta ce to daga yanzu duk wanda aka kama da hannu cikin ire-iren waɗannan abubuwa na hare-hare ko kawo ta da zamana tsaye, to ya kuka da kansa. Niyya ce mun riga mun ɗauka, in ji haɗakar ƙasashen AES, ta kare rayukan al'ummominmu kakab baki ɗaya da kadarorinsu. Zancen cikakken 'yancin ƙasashenmu zance ne mai muhimmanci, in ji haɗakar ƙasashen AES, kuma ba gudu ba ja da baya, ba wani ta'addanci, ba wani hargitsi, ba wani tashin hankali da za a iya a sa wanda zai sa mu hana, wanda zai sa mu daina wannan tahiya da muka riga muka hau turba a kanta, in ji wannan haɗaka ta ƙasashen AES. A ƙarshe, haɗakar ta ƙasashen AES ta ce tana tare da al'ummar Nijar da magabatan Nijar kakab baki ɗaya. Gwamnatin Nijar tana jinjina masa, tana kai masa gaisuwa da kuma goyon baya. Haka zalika, tana godiya da kuma jinjina ta musamman ga jami'an tsaro na ƙasar Nijar waɗanda ba dare ba rana suke tsaye-tsayin daka domin kare martabar ƙasarsu da kuma tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'ummomin ƙasar gabaki ɗaya. Haɗakar ƙasashen AES ta sake nanatawa cewa ku riƙe da kyau, a yanzu a halin da ake ciki, banda wani iko na Allah, ba wani wanda ya isa a duniya Ko ƙungiya, ko wata ƙasa, ko wani ƙawance na Gambiza ya ce ya hana ƙasashen AES su cimma gurin da suka kafa ma kansu, guri na tabbatar da cikakken 'yancinsu, 'yanci na kirki na gaske gangariya, ba 'yanci na boge ba. Ba wanda ya isa ya hana su, sai dai wani iko na Allah kawai. Tahiya ce mun riga mun kama, niyya ce mun ɗauka, guri ne muna ƙoƙari kuma sai mun ci mishi insha Allahu, in ji wannan haɗakar ta ƙasashen AES, saboda tabbatar da zaman lahiyar al'ummominmu da adalci a cikin jagoranci da kuma cikakken 'yanci na gaske gangariya, 'yanci wanda ba na boge ba. Ku riƙe da kyau, in ji haɗakar ƙasashen AES a ƙarshen wannan sanarwa.